Sai ta kawo ruwa, kashi na uku. Tafiya suke suna ƙyalƙyala dariya har da tafa hannuwa. Ikilima ta kalli Luba ta ce, "Haba Luba, yanzu shine ba za ki min bayanin yadda zarmalu take da zaƙi ba? Sai ki ce wai a ci ni a gurza ni da ƙarfi?" Luba ta ce, "Hai in ba hakan ba, na san ba za ki taɓa yadda cewa namiji na da daɗi ba. Haba dai, inda kun man bayani ai ni da kaina zan gwale mar, amma ga shi kuma kun je kun min na dole," in ji Ikilima. Kande ta ce, "Oho dai, sai wani faɗin cewa namiji bai ishe ki ko kallo ba, amma yau sai ga ki kina roƙon namiji wai ya gurza ki." Lami dai ta yi shiru tuntuni, ta ce, "Ni kawai tunanin Malam Ɗan Beauty nake yi, yanda na ga zarmalon nan nashi yake sarrafa ni ya fitar da ni a cikin hayyacina, sannan kuma yadda muka baro shi baya cikin hayyacin shi. Gaskiya Luba baki da tausayi. Ji fa yanda malam ke roƙon ki, kar ki kashe shi da gusu, kar ki kashe shi da gusu, amma kika dage sai sukuwa kike kan zarmalonsa." Luba ta ce, "Iye, to wa ya ce ya ɗanɗana mana zumar shi? Ai ya san muna buƙatar marke kuma ya ce mu zo ko? Saboda haka dole ya mana marke har sai mun gaji." Ikilima ta ce, "Ni fa in banda kun matsa mu ƙyale shi, da har yanzu zarmalonsa na cikin gusuna." Kande ko har ta fara matse jiki. Lami ta ce, "Ke Kande, ya haka kina ta wasu 'yan matse-matse?" Kande ta ce, "Wallahi kuna fara hirar nan na zarmalon malam, na ji gusuna ya fara ƙaiƙayi. Wata sabuwar kwaɗayi ce ta tasan min. Gaskiya ina jin gaba za ku yi, zan koma wajen malam. Ko zagaye ɗaya ne mu ɗan ƙara." Luba ta ce, "Ke wallahi kika koma yanzu har bulala malam sai ya miki. Yanzu fa muka kusa kashe shi da gusu kuma ki ce za ki koma, kuma ki koma wajen shi ya ƙara gurza ki ya ƙara miki marke, sai dai ki ci ubanki kuwa." Ikilima ta ce, "Rabu da su ƙawata, mu je ɗaki in je miki ƙwaƙule har ma in shanye ki ki kawo." Ta ja hannun Kande suka yi gaba. A haka 'yan mata huɗu ke ta hira har suka isa ɗakunan kwanansu. Suna isa ɗakinsu suka manne da juna. Ikilima ta fara cakuma wuyan Kande suka yi tsalle zuwa kan katifa. Ta hankaɗe bujen Kande ta fara sarrafa ta da ƙwaƙule. Hannunta ya tafi sama har sai da gaba ɗaya ta fara mata ƙwaƙule. Kande ta gantsare baya ta ce, "Ah, Iki baby." Ita ma ta damƙe 'yan fulanin Ikilima ta fara sarrafa mata. Ikilima ta ce, "Wayyo Kande daɗi." Cikin ƙanƙanin lokacin suka hidda kayan da suke tattare da shi suka zanna suka yi zikitir sibitir suna sarrafa juna. Ikilima ta shiga fagen inda ta fi ƙoƙari, wato shan gusu. Ta fara sha mata gusu har can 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 sai sha mata gusu take tana shanye ruwan da ke fitowa daga cikin. Kande kuwa sai sambatu kawai take tana kyarmar jin daɗi. A haka suka dukufa wajen ƙwaƙular juna sai da suka yi likis babu mai sauran kuzari. Suna nan a katifa a jiƙe cikin ruwa gusunsu da zufa sai ga Luba da Lami sun shigo. Luba ta taɓe baki ta ce, "Ai fa an samu sana'a, duk sai kun gwale kun shanye gusunku ya zamana namiji bai ji daɗin naku ba." Lami ta ce, "Ke Luba, in ba ki son abun shi kenan kuma sai ki ta kushewa. Ni na yi da na sani rashin biyo su ma wallahi, da har da ni za a je a ji wannan daɗin. Amma akwai gobe." Haka 'yan mata suka ci gaba da harka cikin makaranta. Idan Asabar ta yi su ɗunguma sai gidan Malam Ɗan Beauty a je a masu marke har sai da kowa ya kasa motsi. Ranakun makaranta kuma in sun samu inda babu kowa su tsaya su yi ta ƙwaƙulan junansu tare da shanyewa. Suna zaune ana hira a kwanar su Luba sai ga Lami ta shigo sai zobara baki take tana ƙoƙarin kuka. "Sweetie, yaya haka?" In ji Ikilima. Ta ce, "Wancan banzar senior Rabi Lebo ɗin ce mana, wai ta aike ni ɗebo ruwa kuma bai isa ba sai na mata wanki." Ikilima ta yi dariya ta ce, "Kin ga da ni ce tunda na iya shan gusu ba zan sha wannan wahalar ba." Kande ta ce, "To ai laifinki ne, tuntuni ki kai mu wajen siniyoyin nan mu saɓa da su mu dinga sha musu gusu nan amma kin ƙiya." Nan 'yan matan nan suka yi ma Ikilima ca akan lalle sai ta kai su ta gabatar da su wajen siniyoyin nan idan suna da kuɗi su dinga sha musu gusu domin su ma su huta da wahalar aike-aiken da ake musu. Ikilima ta amince za ta kai su da yamma. Suka caɓa ado kamar masu zuwa biki. Suka jero su huɗu suka fito daga ɗakinsu. Ikilima ta ce, "Kun san shugabar ɗalibai ita ce a gaba da kome. Mu fara zuwa wajenta in gabatar da ku." Haka suka jera daga ɗakinsu har zuwa ɗakin shugabar ɗalibai.
Assalamu alaikum, Ikilima ta ranga da sallama suka tura kai cikin ɗakin. Sai shugabar ɗaliban na zaune kan gadonta, ga wasu ɗalibai nan zaune a ɗakin, kowacce na hidimarta. Shugaban makarantar na ganin Ikilima sai ta washe baki. Yau za ta kawo ruwa kenan a gusunta. Ta ce ma ɗaliban da ke ɗakin, "Kai kai kai kai, ku fita ku ba mu wuri, na yi baki." Suka tashi aka bar daga shugaban ɗaliban, Ikilima, Luba, Lami da Kande a cikin ɗakin. Luba, Lami da Kande suka zauna ƙasa suna gaida shugaban ɗalibai. Suka ga Ikilima ta nufi kan gado inda take. Tana zuwa ta sumbace ta, sannan ta zauna a gefen gadon kusa da ita. Bayan sun gaisa sai Ikilima ta ce, "Baby Anita, wannan ƙawayena ne kuma suna nan duk harkar ɗaya ce. Sun iya komai." Baby Anita ta kalle su ta ce, "Anya sun ƙware kuwa? Yanzu me kuke so a yi dai? Yanzu me kike so a yi dai?" Ikilima ta ce, "Wai dama dai a dinga ɗaga musu ƙafa kamar ni, sai su dinga biyawa da shan gusu." Baby Anita ta ce, "Kun faɗa ma wata ne wannan magana?" Suka girgiza kai. Sai ta ce, "To ke 'yar Fulanin nan, zo ki gwada mu gani." Ta nuna Luba yayin da ta ɗaga musu buje suka hango gusun nan ya sha aski. Luba ta ɗan tsaya jinkiri. Dama ita ba son shan gusu take ba. Lami ta sunƙule ta ta baya. Luba ta zabura ta matsa gaban Anita. Ƙamshin gusun Anita ya buge ta a hanci. "Anita ta iya tattalin gusu gaskiya," Luba ta ce a ranta. Daga nan fa ta fito za ta ɗaura ta fara sha ma Anita gusu. Ta fara sha mata gusu ta kowane ɓangare har sai da ya fara kawo ruwa. Luba ta sha, ta sha, ta shanye ruwan nan, ta ji shi kamar ruwan agwaluma mai zaƙi. Ta fara sarrafawa cikin gusun nan domin ta ƙara shan ruwan sosai. Anita ta ce, "Hmm." Ta rufe ido ta ji daɗi, ta ƙara sarrafa mata ko'ina. Ta ƙara gerawa saboda Luba ta ƙara shanyewa yadda take so ta sha mata. Luba ta dage sai sha ma Anita gusu take. Anita na nishi tana cewa, "Oh sosai, oh shi daɗi, ƙara, wayyo ha, wayyo daɗi." Ana cikin haka sai Ikilima ta kai hannaye kan 'yan Fulanin Anita. Irin 'yan Fulanin nan ne runtuma-runtuma masu ruwa ciki sosai. Nan fa Ikilima ta ci gaba da sarrafa ma Anita 'yan Fulani. Ta hiddo su daga ciki ta fara sarrafa ɗayan da hannunta. Haba 'yan Fulanin nan! Lami, Kande suna zaune gefe sun yi zuru-zuru suna kallon ikon Allah.